An sake gane gawar wani mutum guda a tafkin Juwa da aka yi hatsarin jirgin kwale-kwale da ya nitse da mutane a ranar Juma'a da ta gabata. Gawar da dai har zuwa yanzu haka ba a san daga ina ta taso ba. Baya ga aka sanarwa shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, Injiniya Hamidu Muhammad, ya kuma nemi agajin jami'an tsaro da kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Adamawa, wato ADSEMA. Nan take aka je kan gawar. To sai dai kasancewar gawar ta riga da ta lalace, hakan ya sa aka ɗauki matakin binne gawar a kusa da bakin kogi. Kamar yadda muka tattauna da ɗaya daga cikin wanda ya tsinci gawar da kuma jami'in na hukumar ba da agajin gaggawa, wato ADSEMA.
Farko, menene sunanka?
Da farko sunana Iliya Elisha.
To Iliya, menene ke faruwa a nan a yau?
Abin da ya faru, ina zaune a cikin dandu, sai aka ce man cewa ga abin da yake faruwa a bakin kogi. Ba ni ne shugaba ba, amma da na zo na gani na shi cewa dole ne zan gaya wa jami'an tsaro domin su ɗauki mataki akan abin da yake faruwa. Sai da Da na gani a kogi shine na ga gawa yana kwance, amma ban yarda da shi ba sai da na roki wani mai jirgi wanda yake tashiwa daga can a bakin kogi na Rugonge.
Menene ka gani a kogin?
Sai na ce masa cewa to dan uwa, ka taimake ni in zo in gani da ido na kamin in aika wa jami'an tsaro domin su bani doka domin in zo in aiki a kai. Suka ce mani to ba damuwa, sai muka tafi da su kuma wanda yake da jirgi, sai muka tafi da shi muka je muka ɗauki gawan a bakin kogi, a cikin kogi da muka ɗauke shi muka kawo shi.
Gawan babban mutum ne ko ƙarami?
Gawa babban mutum ne, namiji ne wanda ya kai wanda zai mallaki hankalinsa. So shi ya sa ni kuma na ce to bari mu je. Na roki abokanan arziki wadda domin su zo su taya ni, suka zo kuma mutane uku. Akwai namiji, akwai na mace, akwai kuma wani namiji, su uku suka zo, muka zo muka taimaki kansu. So don mu cire gawan a waje, muka zo muka cire gawan a waje muka aje shi a gaba. Sai na tafi a wajen jami'an tsaro a wurin Hausa. Na yi magana da DPO na wurin Hausa. Shine DPO kuma ya bani doka akan cewa mu zo tare da yaran 'yan gidansa domin mu zo mu dubi gawan. Muka zo muka dubi gawan, mai anguwa ya bani doka akan cewa in yi magana da jami'an tsaro domin su bani doka domin in yi magana da su. Da ya bani doka kuma sai na tafi wurin. Na je na yi magana da jami'an tsaro. Doka kuma DPO ya bani akan cewa mu zo da jami'an tsaro, muka zo da su.
Kamar da ina kuke tunani aka samu wannan gawa?
Aka samu gawan nan a lokacin da aka same shi, an same shi a tsakiyar kogi inda yana saye a wurin.
Daga ina kuke tunani gawan ya zo?
Muna tunani gawan ya zo daga Caushi.
Daga coci can?
Daga Caushi can ya zo.
Ruwan nan ka haka yake tafiya ko haka?
Muna suspecting cewa akan cewa ruwan ya zo daga Caushi, da ya zo kuma daga kuma sai yana tafiya haka.
Dama ruwan haurawa haka yake?
Ruwan haurawa yake yi.
Wasu na tunanin cewa ko gawan zai taso, ya taso daga yankin Gurin ko kuma wani abu.
Babu, ba daga yankin Gurin ya tashi ba, ya tashi daga yankin Caushi, ya tashi a wurin sai ya zo a wurin. Domin kwanakin baya da aka samu gawakin nan, suna haurawa ne haka, sai suka zo kuma aka same su a daidai inda aka same su a tsakiyar ruwan nan, a wurin aka same su a wurin.
To bari mu je na kusa da kai. Da farko menene sunanka?
To sunana Nabi Tarfa, ina aiki da Adamawa State Emergency Management Agency. Ni emergency officer ne. Mun samu labari an samu gawa a nan Juwa. Shine shugabanmu ya tura ni ya ce in zo in duba me ke faruwa.
Ya ka tarar da gawan?
To ga gawa dai ya daskare dai ya ruɓe.
Wani mataki kake gani za ka ɗauka a matsayinka na hukumar da ke ba da agajin gaggawa?
To yanzu haka dai na zo da shi body bag, za mu sa gawan a ciki. Idan na sa gawan a ciki, zan kira shi shugabana in gaya mishi, sai ya gaya min me za
Amma akwai yiwuwar a kai wannan gawa asibiti tunda ana tunani kamar ya ɗauki kwanaki?
Kai, ban saman akwai there is no need of taking him to the hospital. Don gaskiya gawan ya riga ya ruɓe.
Akwai yiwuwar a binne a nan kenan.
Ina ga haka za mu yi.
To wace kira kuke da shi ga ce ma'abota shiga ruwa yau da kullum?
Ok, kaman gwamna ya yi magana shekaran jiya zuwan shi gurin, ya ce duk inda ake shiga ruwa, duk wanda zai shiga ruwa ya tabbata yana da life jacket. Kuma wannan kuma yana kan kowane wannan local government chairman su yi providing life jacket nan a shiga ruwa da shi. Idan ka shiga ruwa da shi, a dawo da shi, ba wai an ba su kyauta ba ne. Wannan in kaga ko ka faɗi a cikin ruwan shi zaka tsaya a sama, ba za ka nisa a cikin ruwa ba, balantane ruwa ya wuce da kai.
So muna kira ga hukumomi, government, as in like su yi ƙoƙari su yi providing wannan life jacket ma mutane. Idan mutum har zai samu ya shiga cikin ruwa, sai a bashi ya sa. In ya saka, kaga ko da dai me ya faru dai zai tsaya sama, ba zai nisa cikin ruwa ba.
To Allah ya.